Suka sani. Yi amfani da wannan damar ne domin na sanar da 'yan uwana musulmi da suke da larurori kamar irin jifa haka, ko kuma waɗanda aka yi musu sammu, ko kuma waɗanda irin marasa lafiyar jinna haka, ko matsalolin rashin aure haka, ko kuma wadda ma tana aure amma kuma haihuwa ta bata ta ƙi samuwa haka dai. Irin matsalolin HIV haka, diabetes, hanta, da kalan matsalolin dai wanda aka kasa gano ma menene matsalan wani mara lafiyar da yake damun shi. To in Allah ya yarda, alfarma manzo Allah, Allah ya ba mu baiwar da za mu yi bincike a matsayin yadda za mu gano menene yake damu. Allah ya bani damar irin magance matsalolin mutane haka kamar HIV, diabetes, sai irin ciwon ma dai da aka rasa ma kan shi, ba a san menene yake damun wannan mara lafiya ba. To insha Allah, in har Allah ya ba mu mutum ikon jin wannan bayanin, to in Allah dai ya tuntuɓi da kwai namba a jiki, in Allah da in ya ji kalan nashi matsalar, insha Allah sai ya yi magana, sai ya bi wannan hanyar lambar ya yi magana akan matsalar da yake damun shi insha Allah. Amma dai ka kasa gane matsalar da take damun ka, irin jinyar da kake, za ka iya yi mana magana, za mu iya bincika, za mu har su kai na ɗin jikin mutum da yake damun shi, muna iya yi insha Allah da izinin lillahi, kuma mu gano menene yake damun shi. Allah waɗanda suke fama da kalan waɗannan jinyoyi da muka lissafa, da wanda ma ba mu lissafa a ciki ba, da wanda ma ba a san matsalolin jin abin da yake damun mara lafiya ba, to za a iya bin mu ta hanyar wannan lambar da aka ajiye a cikin waya, a same mu aka yi mana bayani, insha Allah za mu bincika mu ga menene yake damun mutum. Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.